Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka.
Afirka ta Kudu, ministan tattalin arzikin ƙasar Pravin Gordhan ya ƙara haraji da rage yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa domin takalar matsalar tattalin arzikin ƙasar. Libya, inda wakilan Amurka a ƙawancen taron dangi na yaƙar ƙungiyar Da'ish ya ce ƙungiyar tana ƙoƙarin janyo hankalin mayaƙa daga ƙasashen waje zuwa Libya. A can ƙasar Sudan, yara fiye da 870,000 da ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira suna gwagwarmayar samun ilimi a yankin Darfur. Ƙungiyar ƙara haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira zuwa ga shugaba Pierre Nkurunziza na Burundi da ya ɗauki matakan kawo ƙarshen rikicin siyasa yayin da ƙasar ke ɗab da shiga yaƙi. Bar mu je ƙasar Morocco, inda 'yan sandan ƙasar Morocco sun kama wani tsohon fursunan Guantanamo bisa zargin yana da alaƙa da ƙungiyar Daesh.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.